تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Wuraren da faɗuwa take zuwa ta faɗi ta wuraren.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Tabarak, wato wanda yake zuwa ta wuraren. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai albarka mai taken Haula Ma'idatul Qur'an a cikin wannan tasha ta Afirka ɓangaren Hausa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana ibadun da muke yi a wannan wata mai albarka, musamman ma a cikin wa'innan kwanaki waɗanda su ne al'ashirul awakhir min Ramadan, kwanaki na ƙarshe a cikin wannan wata na Ramadan. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana. ‘Yan uwa masu bibiyan mu, idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya a aya ta 8 a cikin Suratul Insan, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wayancan bayan Allah al'abrar suna ciyar da abinci, suna yin ciyarwa ala hubbihi, duk da yake so ma suna buƙatar wannan abincin da suke ciyarwa. Suna ciyar da miskini wanda yake mabuƙaci ne, ba shi da abin da zai ci, yana cikin buƙata, wanda ciyar da mutum a cikin buƙata ya fi lada akan ciyar da wanda ba shi da buƙata. Wa yatiman, hakanan suna ciyar da marayu. Wa asira, hakanan suna ciyar da wanda aka kama a matsayin fursunan yaƙi. Innama nut'imukum liwajhillah. Abinda bakinsu yake faɗa, abinda suke cewa, haƙiƙa mu muna ciyar da ku ne liwajhillah, saboda Allah. Wato wurin Allah muke neman lada, wurinsa muke neman yarda, muna neman lada a wurinsa ko muna neman yarda. Suna faɗa haka ne ga waɗannan miskinai da kuma marayu da kuma waɗanda aka kama a matsayin fursunonin yaƙi. Suna cewa la nuridu minkum jaza'an, ba ma buƙatar wani lada a wurinku, ba ma buƙatar ku saka mana da wani abu, wannan abin mun yi shi ne don Allah. Wala shukuran, kuma ba ma buƙatar kai mana godiya akan wannan abu. Shi yasa Allah maɗaukin sarki a wata ayan ma yake yin yabo akan irin wa'innan mutane, yake cewa wa yatajannabu hal atqa. Allah maɗaukin sarki zai tseratar da waɗanda suke masu jin tsoron Allah ne ko kuma mai jin tsoron Allah daga wuta. Allazi yu'ti malahu yatazakka, wanda yake ciyar da dukiyarsa yana ƙoƙarin tsarkaka. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih la'ala. Babu wanda yake da wani abu da ya mai na ni'ima da har yake buƙata ya saka mai, yana yin aiki ne kawai saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗansu suna cewa wannan aya Da wannan ma ta cikin suratul insan ta sauka ne akan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Ayat tana nuna mana yin aiki don Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi shi fi sabilillahi. Ya kasance tsarinka kenan, aƙidarka kenan, yin aiki don Allah. Kada ka yi aiki don samun wata maslaha ta duniya. Wannan aikin sai ya rushe, ya kasance babu lada a ciki. Ka zama ka siffanta da wannan siffa, kana yin aiki li wajhillah, saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Baka buƙatar mutane su yaba ma, baka buƙatar mutane su yi ma godiya akan wannan aikin. Yawancin mutane suna yin ayyuka saboda me? Saboda a yabe su. Ta yadda an mutum ya yi aikin alkhairi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, bai ji yabo daga wurin mutane ba, sai ce to ya daina, ba zai sake yi ba. To wannan ba tsari ne na adalci ba, ba tsari ne na musulmi wanda yake na arziki ba. Abin da ake so musulmi ya kasance ko da yaushe yana yin aiki li wajhillah, dan Allah, la yuridu jaza'an wala shakura. Baya so a bashi sakamakon wannan abin da ya aikata, musamman ga wanda ya aikatawa a nan duniya. Amma sakamako a wurin Allah ana so mutum ya kwaɗayi Allah maɗaukin sarki ya bashi sakamako. Inna nakhafu min rabbina, suka ci gaba da cewa haƙiƙa muna jin tsoro, muna jin tsoron wani yini, wanda wannan yini Ubangijinmu shine zai ƙaddara wannan yini, wanda wannan yini abus, yini ne mai ƙuncin gaske, kamtarir, kuma yana da tsanani, yini ne a murtuke. Halayen mutane za su canja a wannan yini, har ita kanta yanayin duniyar gaba ɗaya zai canja. Ƙasar da muke za a canja ta da wata ƙasar, kamar yadda Allah yake cewa yawma tubaddalu al-ard ghayra al-ard was samawat, kai har ma sama za a canja ta. Wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, mutane gaba ɗaya su zo su gurfana gaban Allah subhanahu wa ta'ala, suna nema a gaggauta musu hisabi saboda wahalar da ake a cikin wannan rana, saboda ga yanayinsa yadda yinin yake. Allah ya siffanta shi da abusan kamtarira, yini ne a murtuke, yini ne mai tsanani, yini ne wanda mutane za su shiga kunci a cikinsa. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Allah maɗaukin sarki fa waqahumullahu sharra zalika al-yawm, sharri da yake cikin wannan yini, masibu da suke cikin wannan yini, tashin hankalin da yake cikin wannan yini, Allah maɗaukin sarki sai ya tseratar da su, ya kiyaye su, ya tunkuɗe musu tsanani na wannan yini da azaba wannan yini. Sannan walaqahum, ya ba su wato nadratan, ya sanya musu ko kuma ya ba su nadratan, wato wani irin haske, wani irin kyawu a cikin fuskokinsu. Za ka ga fuskokin kafirai, fuskokin waɗanda ba su yi imani ba sun yi ƙura, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake faɗa a cikin littafinsa, tarhaquha qatara, wato duhu da ƙasƙanci ya mamaye fuskokin waɗanda ba su yi imani da Allah ba, amma su wa'innan mutane fuskokinsu za su kasance akwai haske, kamar yadda Allah yake cewa wujuhun yawma idhin musfira dahikatun mustabshira. Za ka ga waɗansu fuskoki a wannan yini sun yi haske, suna dariya, suna fara'a, akwai bishara ta alkhairi a cikin fuskokinsu. Shine Allah yake cewa a nan walaqahum nadratan wa surura, wato idan fuskar su ka ganta za ka ga fuska ce da take haske, take kyalli.
Hakanan sururan, da za ka tambayi labarin zuciyarsu kuma za ka ga zuciya ce da take cike da farin ciki. Allah maɗaukin sarki ya ce wa jazahum, ya musu sakayya ne bima sabaru, da irin haƙurin da suka yi a nan gidan duniya. Sun yi haƙuri, an cutar da su, an zalunce su, ba irin abin da ba a yi musu ba akan wannan hanya ta addini, amma sun yi haƙuri. Sun yi haƙuri da talauci, sun yi haƙuri da yunwa, duk wani abu da ya shafe su sun yi haƙuri a kai. Cutarwa da kafirai suka yi musu duk sun yi haƙuri a kai. To shi yasa Allah maɗaukin sarki ya sai musu sakayya da wannan alkhairi. Menene wannan alkhairi? Shine jannatan. Allah ya ba su aljanna wa harira, da tufafi na alhariri, tufafi mai ƙyalli wanda za su yi ado da shi, wanda a yanda za su zo nan gaba za su yi mana bayani akan siffofi na wannan aljanna da abin da za su samu a cikinta. Haka wannan kaya na alhariri shi ma ya za su sa shi, wani irin kwalliya gare shi. To shi yasa Allah maɗaukin sarki yake cewa daman hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, ai sakamakon kyautatawa shine kyautatawa. Wa'incan da suka yi aiki mummuna, Allah maɗaukin sarki ya sanya su a cikin salasila wa aghlalan, a cikin wato wasu igiyoyi, a cikin me, a cikin sarƙoƙi an ɗaure su. Amma innan kuma ga su a sake, fuska tana haske, zuciya ta yi fari. Wannan shine sakamako na yan aljanna. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake cewa game da kafirai, wa zalika jaza'ul kafirin. Wani lokaci ya ce wa zalika jaza'u azzalimi. Azzalimi haka sakamakon shi yake, ba zai samu sakamako mai kyau ba, fuskarsa za ta yi baƙi, za a ba shi littafinsa da hannun hagu. Allah maɗaukin sarki ka girmama mu, ka azurta mu da samun littattafanmu a hannun dama, sannan kai mana ni'ima ta sa irin wannan tufafi, kai mana ni'ima ta shiga aljanna. Allah maɗaukin sarki ya fara mana bayani, ya ci gaba da mana bayani a yadda za ta zo gaba, yanayin yadda za a sa su a cikin wannan aljanna. Allah maɗaukin sarki ya ce cewa muttaki'ina fiha, wato suna kishingiɗe a cikin wannan aljanna, sun yi zama na takama irin yadda suke so, saboda aljanna tasu ce. Allah maɗaukin sarki ya ba mutum aljanna wacce za a linka duniyan nan linkin balinki. Iyakar ganinka gidanka ne. Mutum zai zauna duk irin yadda yake so, ko a kishingiɗe ko a kwance, duk ma irin yadda yake so zai zauna gidan shi ne. Alal ara'iki, suna kishingiɗe akan waɗansu gadaje. La yarawna fiha shamsan, ba sa ganin rana a cikin wannan aljanna, wala zamharira, kuma babu wani sanyi mai tsanani da zai shafe su, irin sanyin da muke cewa jaura. To wannan ni'ima ce da Allah Maɗaukakin sarki zai yi wa 'yan aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya ce muttaki'ina fiha alal ara'ik la yarawna fiha shamsan wala zamharira, ba sa ganin wato shamsan rana wala zamharira, sannan kuma ba sanyi mai tsanani da yake shafarsu. Komai a aljanna daidai wa daida ne, shi ba mai tsanani ba can, kuma shi ba ƙasa-ƙasa ba, yadda mutum ba zai cutu ba. Wadaniyatan alaihim zilaluha, haka inuwa ta bishiyar aljanna tana kusa-kusa da su, shine wadaniyatun alaihim zilaluha, wato inuwa ta gidan aljanna tana kusa a kansu. Wa dhullilat qutufuha tadhlila, Allah maɗaukin sarki ya hore musu wato 'ya'yan itacen da za su ringa tsinka daga cikin wannan aljanna horewa. Abu yana kusa da bakinsu, ba sai sun wahala ba. Shi yasa a waccan ayar Allah maɗaukin sarki ya ce mana qutufuha daniya, qutufuha daniya, wato 'ya'yan itace, 'ya'yan yabanya da za mu rinka ci a cikin aljanna kusa suke da baki, da ka buɗe bakinka Kawai sai su shiga, ba sai ka ta wahala ba, ka tashi ka je ka hau bishiya ka ciro. Wanda duk ni'ima ce da Allah maɗaukakin sarki yake yi wa 'yan aljanna. Ya ce wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin, za a rinka kewaya musu da me? Da aniyatin min fidda, da finjali wanda yake na fidda, na azurfa. Cin abu a kwano ko kofi ko moɗa ta azurfa a nan duniya haramun ne, amma ga sha aljanna Allah Maɗaukakin sarki ya yassarewa 'yan aljanna wanda suka yi aiki nagari. Shi yasa kaga a hadisi na Hudhaifa radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la talbasul harir, kada ku sanya alhariri, wala dibaj, kada ku sanya dibaj, shi ma na nau'i ne na alhariri, wala tashrabu fi aniyati dhahabi wal fidda, kada ku sa a cikin kwano ko kuma finjali na gwal da zinari. To kaga an hana su a nan duniya, amma a can lahira Allah maɗaukin sarki ya ba 'yan aljanna wannan ni'ima. To shi yasa nan yake faɗa bi aniyatin min fiddatin wa akwabin, da kofuna wanda kofuna kanat qawarira, an yi su ne da kayan ƙarau, shine tangaran. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jabir cewa inna ahlal jannati ya'kuluna fiha wa yashrabuna wala yatfiluna wala yabuluna wala yamtakhituna. ‘Yan aljanna duk ba sa irin wannan, suna ci suna sha amma ba sa tofar da abu, sannan ba sa fitsari, sannan mutum ba zai yo kaki ba. Duk wannan abubuwa ne da an ɗauke ma. Ka duba irin wannan ni'ima da Allah maɗaukin sarki yake wa ‘yan aljanna. Allah maɗaukin sarki ka samu daga cikinsu. Ya Allah ka azarta mu da aljanna wacce ita ce alfirdaus al'a'la. Allah yake cewa wa akwabin kanat qawarira, kofunan da za su rinka shan abin sha da su an yi su ne da qawarir, kayan karau, kayan tangaran. Qawarira min fiddatin, wanda su ma wa'innan kayan karau din an yi su da me? Da fidda, wato shine azurfa. Qaddaruha taqdira, kuma idan an zo shan wannan kayan duk abin da za a sha an yi ƙoƙarin kimanta shi gwargwadon kima, ba mai yawa can ba da har za su zo ba sa so su sha, daidai wa daida za a kawo musu. Kun san duk wanda zai sha abu, da ka zo ka cika mutum abu ka yi mai lodi ya rasa yadda zai da shi, gwara ka kawo mai daidai wa daida. To shi yasa Allah maɗaukin sarki ya yi musu irin wannan ni'ima. Yaran da za a kawo su rinka ba su, yara ne ƙanana waɗanda suke za a faɗi siffarsu a nan gaba, mukhalladun, dawwamammu a cikin aljanna, an musu kwalliya, su za su rinka musu irin wannan hidima. Suna da masu hidima, duk wannan ayyukan ba su za su tashi da kansu ba, yi musu za a yi. To idan an zo ba su, lalle wa'innan alkhadam ɗin masu musu hidima za su yi ƙoƙarin me? Za su yi ƙoƙarin kwatanta duk abin da za su sha, ta yadda da an sha shikenan an shanye shi lokaci ɗaya, ba sai an rage wani abu ba. Kuma ɗan adam yana sha'awar irin wannan. Qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira wa yusqawna fiha ka'san, a cikin aljanna za a shayar da su da wani kofi wanda yake cike da giya, wata giyar lahira ce, ba ta bugar da mutane, kamar yadda Allah ya siffanta ta, la yusaddauna anha wala yunzifun, ba ta sanya mutane maye, ba irin giyar duniya ba ce wacce idan mutum ya shata zai zo ya hauka, zai faɗi maganganun da ba su dace ba, ya fita daga cikin hankalinsa. Wannan idan ka shata za ta ƙara mai da kai cikakken mai hankali, za ta ƙara mai da kai daidai wa daida. To da me aka cakuɗa wannan giyar? An cakuɗa ta ne da zanjabil, da abin da ake cewa zanjabil. Abin da muka sani zanjabil galibi ita ce citta. To saboda tana da me? Tana da wato ƙanshi, wanda yake da daɗi. To shi yasa ake cakuɗa musu ita da wannan giya. Duk abin da kaga Allah Maɗaukakin sarki ya cakuɗa musu wani ruwa ko wata giya da shi, ba don komai ba ne sai don ya ƙara daɗi, sai don a ƙara ƙawaita shi. Menene salsabil? Menene zanjabil? Menene wannan abin da ake cakuɗa musu? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ainan, wani marmaro ne da yake ɓulɓular da wani abu, wanda wannan marmaran ya sunan shi? Ana ce mai salsabil. Idan aka ce salsabil da larabci, abin da ake nufi shine asharabul laziz, wato abin sha wanda yake da gardi, wanda yake da daɗi. To ainan fiha tusamma Salsabila, ana kiranta salsabil. Banda wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya musu ta abin sha, su wa'innan 'yan aljanna, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu daga cikinsu. Allah ya ce wa yatufu alaihim wildanun, waɗansu yara ƙanana waɗanda aka yi wa kwalliya suna kewaya su, suna kewaye 'yan aljanna. Siffa wa'innan yaran, yaran nan la yamutun, ba sa mutuwa, wala ya haramun, ba sa tsufa, wala ya taghayyarun, ba sa canjawa, ko da yaushe a haka suke. Wala yantaqiluna min halatin ila hala, ba sa ciruwa daga wani hali zuwa wani hali, ko da yaushe yadda suke haka suke cikin kwalliya, sai dai ƙara ma haske da suke yi da ƙara ban sha'awa. To su ne suke kewaya su idan suna buƙatar wani abu su kama su. Waɗansu suka ce abin da ake nufi da mukhalladun su ne yara ƙanana wanda aka sa musu 'yan kunnaye saboda ado. To duk dai Allah Maɗaukakin sarki yana yi wa 'yan aljanna irin wannan ni'ima ne saboda me? Saboda abin da suka aikata a duniya na alkhairi Allah Maɗaukakin sarki yake saka musu da shi. Shi yasa Allah yake cewa hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, sakamakon aikin alkhairi lallai aikin alkhairi ne. Idza ra'aitahum, idan ka gansu, hasibtahum lu'lu'an manthura, sai ka zata wa'innan yaran wani lu'i-lu'i ne wanda aka watsar da shi saboda haske da annuri da haskakawa da suke yi. Allah maɗaukin sarki ya azarta mu da irin wannan ni'ima. Allah maɗaukin sarki ya azarta mu da irin wannan ni'ima. Shi yasa Allah maɗaukin sarki a wata ayar yake ƙara siffanta wa'innan yara, yake cewa ya tufu alaihim ghilmanun lahum, suna da wasu ‘yan yara wanda mallakar su je nasu ne, ka annahum lu'lu'un maknun, kai ka ce wani lu'lu'u ne wanda aka sa shi a wuri wanda yake kare shi. Irin wannan ni'ima da Allah maɗaukin sarki yawa innan jama'a, yawa innan ‘yan aljanna, muna roƙon Allah mu ma ya bamu wannan ni'ima. Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da wannan aljanna. Allah ce wa idza ra'aita thamma, idan ka duba can kuma ka hango me za ka gani? Ra'aita na'iman, za ka ga wata irin ni'ima, wata irin babban ni'ima wacce baka taɓa ganin irin ta ba. Shine wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, za ka ga wani irin mulki wanda baka taɓa ganin irinsa a duniya ba, tunda wannan mulkin madawwami ne, ba zai gushe ba. Saɓanin mulkin duniya, duk irin abin da ka mallaka zai zo ya gushe. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi, wanda yake shine ƙarshen wanda zai shiga aljanna, za a ce mai inna laka mislad duniya wa asharatu amsalha. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki zai bashi gida kwatankwacin duniya, sannan da wani kwatankwacin nata har sau 10. Subhanallah. Ka duba a ce kawai wannan ƙasar gare ka, ko a ce kana da ƙasa ƙwaya ɗaya, ko a ce Najeriya ko Nijar ko Kamaru ko Sudan, a ce wannan ƙasar kawai taka ce, ya za ka yi da ita? Ballantana Allah Maɗaukakin sarki ya baka kyautar kwatankwacin duniya, wa mislaha wa mislaha wa mislaha ma'aha, har sai Allah kama duniya sau kusan kwatankwacin sau 10. Wannan fa ba wai wanda yake farkon shiga aljanna ba, wannan shine akhiru ahlil janna dukhulan, wanda su ne na ƙarshe, su ne wanda suka shiga da ƙyar. To ina kuma ga wanda Yake da ayyuka manya, ayyukan da za su kai shi alfirdausul a'la, baka san iya gidajen da Allah maɗaukin sarki zai bashi ba. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce wa idza ra'aita, idan ka hanga, idan ka duba, thamma, ka duba can cikin aljanna, ra'aita na'iman, za ka ga wata irin ni'ima, wa mulkan kabira, da wani irin mulki babba, mulkin da baka taɓa gani ba. Tun da kake baka taɓa ganin wanda ya mallaki kwatankwacin duniya ba. To amma gashi aljanna wanda yake akhiru ahlil jannati dukhulan, wanda shine na ƙarshe a shiga cikin aljanna, ga irin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa mana irin wannan ni'imomi ne saboda me? Saboda mu dage wurin yin aiki, mu dage mu tabbatar da cewa irin wannan ni'ima idan mutum ba ya yi ƙoƙari ba, ya dage wurin ayyuka na gari, ya wahalar da kansa, to fa irin waccan ni'imar za ta kauce mai. Allah Maɗaukakin sarki kullum yana jawo hankalinmu kan cewa abubuwan da suke wurin Allah subhanahu wa ta'ala na ni'ima ba a samun su da kasala, ba a samun su da bacci, sai an tashi an miƙe. Idan mutum bai miƙe ba ya wahalar da kansa, to ba zai sami irin wannan ayyuka ba. Mutanen da suke masu falala, annabawan Allah, ka duba irin wahalar da suka yi. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauran annabawa, ka duba yadda suke dagewa wurin bautar Allah subhanahu wa ta'ala, ba dan komai ba ne sai dan neman yadda ta Allah subhanahu wa ta'ala. To ina gani farar hula wanda ni ba ni da komai, ba annabi ba ne, to ina gani wanda ba annabi ba? To kaga dole sai na dage wurin ayyuka na gari, ko da gobe kiyama Allah maɗaukin sarki zai ji kanmu. Wannan ni'ima da Allah maɗaukin sarki yake ci gaba da faɗa mana a cikin wannan sura, Allah dan girman mulkinka ka sa muna daga cikin waɗanda za su samu wannan ni'ima gobe kiyama. Allah maɗaukin sarki ka ‘yanta mu a cikin wannan wata mai albarka wanda kake yawan ‘yanta bayi a cikinsa. Wannan kwanaki da muke cikin suna al'ashrul awakhir, Allah maɗaukin sarki ka amfanar da mu da su. Allah ka ba mu ikon dagewa wurin bauta maka hakikanin bautarka. Zuwa wannan lokaci ne shirin ya kawo ƙarshe, da fatan Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace, kuma abin da muka faɗa daidai Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah maɗaukin sarki ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Wuraren da rana take faɗuwa take zuwa ta faɗi ta wuraren.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Tabarak wato albarkatun Allah subhanahu wa ta'ala.